Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkamu da sake saduwa cikin wannan shiri. Da mu shiga street cikin abin da ke faruwa cikin jana'izan Ayatollah Ali Khamenei. Kun ga wani bidiyo yana yawo kan screenin ku. In ji su wai ka kashe musu Donald Trump. In dai kai ka kashe Donald Trump, sun baka $100 million bounty. Su ma kuɗin da suka aje kan Donald Trump kenan. To kun gani abin da ke faruwa kenan da ya kamata mu mai da hankali akai. Jiya wani ya zo live ya zo min wannan tambaya, amma ya min tambayan shi ne na bashi ansa, ansa na bashin kuma daidai ne. Ina son ku san da wani abu guda kafin ma wannan ya su zo su zana wannan. Na kawo wannan labarin ga garin da suka yi niyyar za su yi wanga abu, garin da suka tattara kuɗi za su yi wanga abu, suka kuma ce kamar babu hannun gwamnati a ciki. Don shi wannan na nan haka nan, na tun ka labarin shi kamar kwana 2 da ya wuce ko kwana 3 ma ne da ya wuce. Amma za mu shiga cikin story nan sosai. Idan farkon kenan kan wannan shafi nan, muna maganar geopolitics ne. Kai kuma kaya ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar nan, saboda duk lokacin da mu aji wani abu kai kuma ka gani ka ci amfanin shi. Sannan muna roƙon ku da ku like, ku comment, ku share, ku tura ku ba sauran waye saboda su ma su ci amfanin shi. Ni mai gabatar muku da wannan labarai sunana Salman Al-Faris a bar shi, sunan wannan shafi Hausa News Network. To amma dan nuna muku sabon video, saboda ba kan Donald Trump kawai suke buƙata ba, suna bukatan kan Ben Shapiro, suna bukatan kan Laura Loomer, suna bukatan kan Peter Thiel, suna bukatan kan Miriam Adelson, suna bukatan kan Lindsey Graham, suna bukatan kan Mark Dubowitz. Ku kalli wannan bidiyon ga.
We have some targets here for you. Do you approve? Oh, this one.
To amma Netanyahu da aka masa interview, cikin interview na an tambaye shi, kaga jama'an da suka fito wurin jana'izan Hadi Khamenei da kuke cewa kan mutane ba su son shi cikin kasan Iran nan? Yace eh, na gani, ba su da yawa saboda Iran babban kasa ne. Iran babban kasa ne, mutanen da ke cikin kasan Iran sun kai 90 million. To 90 million nan wannan kaɗan ne ai, kaɗan ne, kaɗan suke bayan su. 80% duka ba su bayan su, sai ba su fito ba, kaɗan ke bayan su. Nace ji sha sha sha, kai kana kallon mutane nawa ke bayan Donald Trump? Ratings shi 36%, 36% ratings shi. Kai ratings ga nawa ne garin ka? Shi ke nuna cewa kuma baka cancanci ka saya kan mulki ba ko dai me. Sannan wannan da kuke gani kan screen kuma shi ma kun ji labarin shi. Wannan shi da kanshi ke magana na cewa kamar wai shi ya ki Ayatollah Ali Khamenei, ya ki shi, bi son system ga, ya zage shi, ya muci mutuncin shi dare da rana kuma bai gajiya. Amma gashi yau ya tsinci kanshi cikin masoyan Ali Khamenei saboda rashin adalcin da aka yi ma 'yan Iran. Wai saboda shi ya fito yana wanke takalmin ko yana shine takalmin visitors waɗanda suka su halarci wannan filin nan saboda su zo su yi jana'izansa. Wai yana sharewa, yana sharewa har da giran idon shi duka yana sharewa da shi. Wai kuma ya ci gaba da wannan har shi halifansa ko in ce Mujtaba Khamenei, supreme leader sabo da aka dora shi, ya yi magana cikin kunnen shi ya ce kamar shi na ya yafe maka tukunnan ya daina yi. Ku kalli video. Sannan mu shiga cikin World Cup, FIFA World Cup. Player America nan da ya yi foul aka ba shi red card nan. Donald Trump ya je ya ba da hankuri. Bayan ya ba da hankuri sun pardoning shi. Trump ya zo sai akan mimbari ya ce kamar wo ba FIFA president da kanshi ya pardoning shi ba, board ne sun zauna, board ne suka duba suka kamar ball nan ba foul ba ne. Saboda ba foul ba ne, dalilin da ya sa shi ma ya samu kare jeje cikin musu kamar don Allah su duba masa abin kuma kenan. Saboda an ce masa kamar shi wannan player nan shine best player su 'yan America. Saboda shi ba za su je cikin next match ba da best player su ba. Kuma lokacin ga ana bugawa ne da manya zalla. Wai ka duba mana, inda Messi ne da an ce kamar an bashi red card, ko da Ronaldo ne, ko da Harry Kane ne, da ba cewa an bashi red card. Saboda shi ni ban je na complain a ce kamar a fitar na dole dole a yi ba, a'a, ba haka na yi ba. Na je na roki ne, na ce kamar su kuma duba. To da suka duba suka kamar ba foul ba ne. Don shi abin da aka yi kenan. To shine 'yan UEFA suka ce kamar wai 'yan FIFA su suka sa laws su, kuma gashi ne yanzu sun dage laws su nan ko sun ƙetare jan layi, sun break laws nan saboda Donald Trump, saboda Donald Trump yana kilin bibi cikin komi. Wannan bai dace ba, don shi Balogun bai kamata ya buga matchin nan ba, bai kamata a fidda wannan red card banning da aka dora kan shi nan ba. To amma sun fitar kuma an zo an buga matchin ma yau kuma an ci su 4-1. Don shi yanzu wannan case na ya wuce. Sannan yanzu an zauna lafiya. Bari in gwada muku wani abin da shi ke faruwa kan Strait of Hormuz nan. Kun ga Strait of Hormuz, lokacin da aka ce an yi memorandum of understanding nan, shi Donald Trump ko in ce 'yan America suna encourage sauran ships nan su biyu kun da ya kamata su bi duka ba, kar su bi kan maganganun da 'yan Iran ke faɗi ko kuwa kar su bi kan umarnin Iran. Iran suka ce kamar shi kun biyo kan territory mu, mun ba ku safe passage. In ba ku bi kan territory mu ba, mu mun halbe ku fa. Ya kamata ku biyo, ku zo ku biya tax nan ko ku zo ku biya wannan environmental protection fee nan.
In ba ku biyo ba, mun kai muku hari. Don shi yanzu haka New York Times sun report cewa kamar yanzu haka, kamar kwana 3 da ya wuce, 3 days ago, an samu kamar jiragen ruwa kamar guda guda 100, ya fi 100, suka zo suka wuce kan Strait of Hormuz na, amma dukansu yanzu sun gane cewa kamar ya kamata su bi kan ta ɓangaren Iran nan, saboda ya kamata su biya environmental protection fee nan. Don shi yanzu an kan wannan wurin nan, New York Times suka report. Amma wannan labari kwata-kwata ba mu samu wannan labari ba. Waɗanda suka report wannan labari su ne 'yan CENTCOM. Waɗanda kuma suka ɗauko labarin nan suka report kamar su AP, su ma sun samu ne daga CENTCOM. CENTCOM kuma Central Command na America kenan. Duk duniya ni na kallon babu wanda suke karya karara kamar 'yan CENTCOM. Mun ga 'yan CENTCOM sun zo sun ce kamar wai 'yan Iran sun soma kuma target ko sun soma kai ma jiragen ruwa hari akan Strait of Hormuz nan. Kuma yanzu na report na yake saboda gashi nan hatta New York Times sun zo sun ce kamar wai eh, yanzu kowane jiragen ruwa suna bi ta ɓangaren Iran ne, don shi an samu zaman lafiya. Na maganan ya fito yanzu hakan ga. Amma ina son ku sani, mun yi mun bashi wani gaskiyan 40% saboda tun da suna da details ya fito, mu duba wani abu dai suna da details ya fito, saboda UKMTO su ma sun report cewa kamar 'yan Iran, kun ce 'yan IRGC, sun kai hari kan wani jirgin ruwan Qatar da ya bi ta karkaran ko da ya bi ta kan ruwan Omani da ya wuce. Sun ce wai bai anshi permission ba, kuma ya yi niyan ba zai anshi permission ba. Wannan jirgin ruwan ga ba na cargo ba ne, wannan jirgin ruwan ga jirgin ruwan LNG ne, kuma na 'yan Qatar ne, kuma sunan shi Arkayyat. To lokacin da suke bashi warning da ya biyo wurin nan, ya biyo ya zo ko ya daina, kai ya bi, kai ya bi, kai ya bi wurin nan, kai wasa ya bi, sai ya kiya, sai je yana kiran US Navy, wato su zo su bashi assistance. Dalilin da ya saka suka strike shi kenan, in ji UKMTO. To kun ga in ku kawo mana information hakan ga, yes, akwai details ciki, there's akwai reason da ya kamata mu yarda. To amma yanzu haka mun yi mu bashi 40% ko 50% har mu jira har 'yan Iran su zo su confirm tukunna shi mu yarda da wannan maganar nan. Sannan Abbas Araghchi, foreign minister Iran, da ya ga jama'a sun fito, su jama'a sun fito, mutane da yawa sun fito, shi ya ji daɗi, shi zana kan social media shi kaman kun ga wanga jama'an ga da suka tattaru ga duka, da su da sojojinmu babu wanda da ka razana. Mu 'yan Iran ne, we are proud people, kuma mun sare shi, kuma mu muna alfahari da shugabanmu da ya rasu ya wafati, kuma da muna alfahari kuma da legacy shi. Tambayi kanmu yaya 'yan America ke yin celebration su, murnan su ya suke yi? Da 'yan New York Times, kun ce da Knicks suka doki NBA championship after 53 years. Kun ga irin banzancin da suka yi cikin ƙasar New York, a cikin birnin New York na kusan irin banzancin da suka yi. Sun kare suna dukan juna, suna shoot juna, wasu murnan su kenan fa, an kare culture su kenan. Yanzu shekaran jiya ga da 'yan America suka samu 250 years, aka fito aka zo aka yi murnan ga, ai da ya kamata a yi murna, kowa ya je gida, kowa ya ji daɗi, a dafa abinci, a ji daɗi, abin da ya kamata ya kenan. Ku duba 'yan America suka yi cikin wannan murnan nan, mutanen da suka fito suka zo suka yi mass shootings, wato suka kakkashe mutane kan banza, sun kai 20, wato 20 mass shooting no. Sannan mutanen da suka mutu sun fi 100, wanda suka samu rauni ake kidayawa so far ba samu su duka ba, so far suka samu rauni aka kidaya sun kai 340, wato 340. Wani irin kasa ne wannan? Wani irin shashashai ne wa'anga? Sannan Russia sun kai hari fa, Russia sun rikitar da Ukraine, sun bata ma Ukraine lissafi ne, saboda sun kai hari inda 'yan Ukraine ke tara kayan yaƙin su, wato missiles su da air defense systems su, kun ce air defense interceptors su. Na ka muku video nan kun gani, ko da yake dai ba to kai ba su biyan mu, na ka muku gani. Ministry of Defense in Russia sun ce kamar wai 'yan Russia sun kai hari daga Kiev, sun kai hari daga Poltava, sun kai hari daga Cherkasy, sun kai hari daga Chernigov, sun kai hari daga Dnipropetrovsk. Sannan sun faffasa wasu ma'ajiyin mai, sannan kuma sun fasa wasu aircraft missile factories da suka faffasa. Akwai su, kun ji secondary explosions. Na kawo muku videos nan. Ana cikin kai hari, muna ganin ga abin da ke faruwa, muna ganin ga videos ga ababen da ke faruwa cikin kasan Ukraine. Kun san kamar har gwarzo har yanzu yana cewa kamar wai suna tare duka ko. To amma Air Force Zelensky, kun ce Air Force Ukraine, da su sun fito sun zo sun ce kamar ba su tare ko guda ba, ba su tare, saboda Patriot missile da suke da shi nan ma bai iya tare komin Russia. Kuma yanzu drones Russia ma bai tare komi ne yanzu hakan ga. Kuma ku ji maganar da Mayor Kiev ya faɗi, shine magajin garin Kiev da kanshi, sunan shi Klitschko. In ji shi wai harin da aka kawo musu jiya da daddare wai ya fi kowane hari kowane lokaci duka. Shi ma kowane lokaci da an ka hari ce wannan ya fi kowane lokaci, ya je ba mu wuri shi kuma shi guda sha sha sha. Ku ji maganar da ya faɗi, in ji shi wai drones guda guda 71 an kai hari ne daga equipment factories ne, inda ake stock equipment, wurin aka kai hari. Russia suka tarwasa wannan wuraren nan duka. Sannan kuma drone guda ne su sun kai radar factory ne, wato radar inda ake yin radar. Radar shine abin da air defense systems yake kamo ga missiles na zuwa, shi ba air defense system alaman cewa kaman ga address wanga abin, ga Abin da ke zuwa ga kai ka track shi, kai ka kama shi, radar kenan. To inda ake yin wannan radar nan, factory su, kun ci kamfanin su, drone guda je fasa na wurin nan. Sannan kuma drones guda guda 79, 79 suka tura ya je fasa inda ake yin armored vehicles and munitions, wato inda ake yin kayan yaki, inda ake yin tanks, inda ake yin artilleries, sai aka ja ka fasa wannan wurin nan kuma. Sannan kuma ya ce Russia sun fasa shipyard, sannan kuma Russia sun fasa instrument making plant, sun fasa shi. Barnan da suka yi kenan. Na turo muku video sunan, kun ga yadda abin yi muni sosai. To amma bayan wannan duka, ku ji abin da 'yan Russia suka faɗi. Ministry of Defense in Russia sun ce kamar wai jajije da daddare a kun ga da a soma taron NATO daga cikin Turkey. To kun ga sai suka ce kamar wai 'yan Kiev, ko ce gwarzo da kanshi, yana son ya impress su, ya nuna musu cewa kamar ai mu mun kai mu shegun kanmu ne. Saboda shi ya fara kai ma 'yan Russia hari, ya turo drones guda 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 625. Russia wo sun kante guda guda 613, sauran ya shiga, 613 out of 625. To amma wannan daren nan guda guda Russia sai suka tura sako. To shine wanga sakamakon da muka gani kan screen mun kunga. To amma su 'yan Ukraine, harin da suka kai nan, sun samu wurare guda biyu ne. Sun samu Kursk region, sannan kuma sun samu Belgorod. A cikin videos na dan bar ku kalli, su ne nasu nan ne na ƙarshe abin da suka bar da suka yi kenan. Amma wannan ma ba samu casualties ba, wato babu mutanen da suka mutu cikin wannan abu, ko babu mutanen da suka samu rauni cikin wannan.
Ебать! Охуеть! Ебать! Охуеть! Ой, жар идет оттуда.
Sannan 'yan NATO kuma sun gaji da shi, sun gaji da shi sosai. Saboda shi yanzu hakan ga Telegraph sun report cewa kamar wai Zelensky ba shi dama yi magana cikin taron NATO nan. Yanzu hakan ga bai yi magana, bai faɗi komi a cikin taron NATO nan. Sun ce kamar wasu na tsoro ya je faɗi wani abu ne dai tunzura Donald Trump, ba Donald Trump zai faɗi maganganun banza ma ta kara lalata NATO, kuma Zelensky ya yi shi ne. Nan wai topic Ukraine nan da kanshi ma ne ba karawa kan taron NATO nan, ba shi cikin topic of discussion, ba kara shi cikin kan abin da tattauna ciki. Na ce abu ya sake wawo. Sannan 'yan jaridan Ukraine da ake kiranta Diana Panchenko ta yi magana, ta zo ta zana, ta yi zane kan Twitter ta, take cewa kamar wai shekara 30 a baya shi Ukraine yana da kyau. Ukraine na daga cikin ƙasashen da Europe da suke da kuɗi sosai. Ukraine na daga cikin ƙasashen Europe da suke taimakon ƙasashe. Ukraine na da cikin ƙasashen da suke jin daɗi, suke samun taimako wurin gwamnatin su. Wa amma fast forward, da 'yan Europe suka fara sa idon su cikin kaskan Ukraine, wai Ukraine shine babban kasan da suka fi kowa scam duk duniya duka, zamfara su ne, sata su ne, corruption su ne. Ko kuma Yanzu haka gashi nan sun kasa ma samun zaman lafiya cikin garin su, kuma da wajen garin su ma sun kasa samun zaman lafiya, saboda waɗanda suke wajen nan ma, neighboring countries su nan ma suna takura musu, saboda Ukraine suka je suna takura ma wani ƙasashen ga Belarus, ga Hungary, ga Poland, ga Slovenia, ga Slovakia, sannan kuma ga Russia. Ta ci gaba da cewa kamar kada wani ya zo ya ce mini kamar wayan ƙasashen ga suke da matsala. Bai ƙasashe da yawa ga suna da matsala, kai kasan guda da ake da matsala da kai nan, kai ne baka da matsala? A kai ne matsalan nan. Sannan wannan kuma da kuke gani kan screen kun ga su, sunan shi Stubb, shine shugaban kasan Finland, kuma Finland kuma yana share border da Russia, su ke da ma babban border ma da Russia. Da aka soma yaƙin ga, husata kawai suke husata Russia, suke husata Putin. An ce kamar ka ku join NATO, kun kiya, kun je kun join NATO, Russia ba su yi magana ba. Kun kiya, kun je kun ce kamar yanzu hakan ga kun ba da hanya a kawo muku nuclear weapon ku ajiye garin ku, saboda ya kamata ku sare kanku. Russia ba su yi magana ba tukuna, amma Russia yanzu hakan ga suna da plans da suke da kansu. Muna jira mu ga wannan plans nan. Amma yanzu ya kuma zo ya ce kamar wai su suna kallon kamar ya kamata 'yan Ukraine su kai hari cikin ciki cikin Russia ne, su fasa Russia, su fasa gidajen su, su dame su, su bar mutane su fito kan titi su yi zanga-zanga, saboda su juya ka su kamar ba son yaƙin nan. 'Yan Ukraine ma ba su fito sun ce kamar ba son yaƙin ba. 'Yan Ukraine da ba san wahala ba, ko da ke su da 'yan Russia duka mutane guda ɗaya ne, su duka stubborn ne, ba su fito sun zo su ce kamar za su zanga-zanga. 'Yan Russia za su fito su yi zanga-zanga? A baka san 'yan Russia ba kuma kenan. Kana zaune garin su, kana zaune kusa da su, baka san su ba. A nan dan ka ƙarshen shiri na. Idan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkan abin da ya kamata ku, saboda je nisa sauran waye su masu ganin shi amfani shi. Ni mai gabatar muku da wannan labarai kuma sunana Salman Al-Faris a bar shi, sunan wannan shafi HNN. Masala.